Nathan Thomas ya zama farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniya bayan ya fara koyarwa yana da shekaru 18 kacal a Kwalejin Miami-Dade. Matashin ya kammala digirin farko da na biyu a fannin injiniyan lantarki kafin ya fara aiki, abin da ya sa ya shiga kundin tarihin duniya. Yanzu haka dai Nathan na koyarwa tare da karantar digirin lauya, yana shirin ƙwarewa a dokokin kare haƙƙin fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire. A lokacin da ɗalibai matasa suka shiga ajin koyon shirye-shiryen kwamfuta a Miami-Dade College a watan Agustan shekarar 2023, sun yi mamakin ganin cewa wanda zai koya musu darasin yana kusan shekarunsu. Da haka Nathan Thomas ya tsaya a gaban aji cikin ƙwarewa, yana koyar da darussan da ya ƙware a kansu tun yana ƙarami. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da aka wallafa a shafin kundin tarihi na duniya, wato Guinness World Records. Nathan, wanda aka haifa a ranar 9 ga watan Satumban shekarar 2004 a Amurka, ya fara shiga kwalejin Miami-Dade tun yana ɗan shekara 10 ta hanyar tsarin haɗa karatun sakandare da na jami'a. Daga baya ya koma Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Florida yana da shekaru 14 domin ci gaba da karatunsa. Tun kafin ya kai shekarun da mafi yawan matasa ke shiga jami'a, Nathan ya riga ya sami digirin farko da na biyu a fannin injiniyan lantarki, dukkansu tare da sakamakon girmamawa. Bayan kammala karatunsa, Nathan ya koma Miami-Dade College a matsayin malami. A ranar da ya fara koyarwa yana da shekaru 18 da kwanaki 346, ya zama farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniya, inda ya karya tarihin da Colin Maclaurin ya riƙe tsawon fiye da shekaru 300. Haka kuma ya fi Alia Sabur ƙarancin shekaru da kwanaki 16 lokacin da ita ma ta kafa tarihin farfesa mafi ƙarancin shekaru a shekarar 2008. Nathan ya ce bai taɓa damuwa da kasancewarsa ƙarami ba, domin manufar koyarwa a aji ita ce koyon ilimi. Da zarar ka shiga aji, duk wanda yake wurin ya zo ne domin ya koya. Shekaru ba su da muhimmanci idan ana maganar ilimi, inji shi. Ya ƙara da cewa abin da ya fi mayar da hankali a kai shi ne taimakawa ɗalibai su fahimci darasi da kuma ƙarfafa musu ƙoƙarin koyo. Nathan ya bayyana cewa tun yana yaro yake son karatu, musamman fannin kimiyya da fasaha (STEM), domin lissafi shi ne darasin da ya fi fahimta. Kasancewar iyayensa injiniyoyi ya taimaka wajen gina sha'awarsa tun yana ƙarami. Yanzu yana karantar lauya bayan kafa tarihi a fannin koyarwa, Nathan bai tsaya iya nan ba. Yanzu yana koyar da darussa ta yanar gizo tare da karantar digirin lauya a Jami'ar Koyon Lauyanci ta Miami, inda yake sa ran kammala karatunsa a shekarar 2028. Sannan ya bayyana cewa burinsa shi ne ya ƙwarance a fannin dokokin kare haƙƙin fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire domin ya haɗa ilimin injiniya da na shari'a wajen taimakawa masu ƙirƙira da masana fasaha. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.